Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. A yau kuma za mu kawo muku bayani ne a cikin wannan shiri namu na dangane da amfanin man kashu ga jikin ɗan adam. Na ɗaya dai, man kashu yana da ainihin vitamin E da yawa a cikinsa, kuma vitamin E yana taimakawa wajen samar da garkuwar jikin ɗan, ƙarawa garkuwar jikin ɗan adam ƙarfi. Na biyu kuma, man kashu yana taimakawa wajen magance kumewar ciwo yayin da mutum ya ciwo a jikinsa. Sannan kuma na uku, man kashu yana ainihin daidaita abin da ake ce masa cholesterol a jikin ɗan adam. Sannan na huɗu, man kashu yana ainihin magance matsaloli da suka shafi ido. Na biyar, man kashu yana ainihin kare mutum daga kamuwa da cutar daji, wato kamsa a turanci. Na shida, man kashu yana ainihin ƙara lafiyar zuciya. Na shida, man kashu yana ainihin kare zuciya daga kamuwa da cututtuka. Na bakwai, man kashu yana ƙara ainihin lafiyar ƙashi. Na bakwai, man kashu yana ƙara lafiyar jiki a ƙashi. Na takwas, man kashu yana da matuƙar amfani wajen magance wata cuta da ake ce mata wart da turanci, wato waɗansu abubuwa da zaka sun fito a jikin mutum kamar ƙuraje, wanda su kuma ba ruwa suke yi ba. To man kashu cikin ikon Allah yana magance wannan cuta. Na tara, man kashu yana ƙara kyan fata. Na tara, man kashu yana ƙara kyan fata ta yi luwai-luwai. Na 10, man kashu yana sa fata ta zamo kamar ta yara, wato yana ƙara inganta fatar mutum, ko da ya tsufa ga fatarsa ta yi kyau. Sannan na 11, man kashu yana magance cututtukan fata. Na 11, man kashu yana magance cututtukan fata. Sannan na 12, man kashu kamar yadda muka ce yana inganta yanayin kyan jikin ɗan adam. Na 12, man kashu yana inganta yanayin kyan jikin ɗan adam. Sannan na 13, man kashu yana ainihin hana fitowar furfura a jikin ɗan adam. Na 13, man kashu yana hana tohowar furfura a jikin gashin ɗan adam. Sannan na 14, man kashu yana taimakawa wajen samun kyakkyawan bacci ko cikakken bacci. To a taƙaice masu sauraro, wannan shine amfanin man kashu guda 14 ga jikin ɗan adam, da fatan za a rinka kwatantawa. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai albarka, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Kar ku manta kuma ku rinka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar ainihin mun ɗora sabon shirinmu. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode da zumuntar da take a tsakaninmu.